من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
Amin. Yan uwa masoya Annabi, assalamu alaikum. To, kamar yadda Allah ya nufe mu, muna ta sa rana, muna ta sa rana za mu samu wani lokaci da za mu zauna domin tattaunawa akan lamarin manzon Allah. To, cikin ikon Allah, Allah ya nufe mu. Dama da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah. Gashi lokaci ya yi, mun samu lokaci mun zauna, saboda haka yanzu za mu faɗi girma da isa da matsayi na Annabi Muhammad. Domin mutane su ƙara himma a gane cewa babu kamar fa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu kamar sa. Saboda haka abin da zan fara faɗa a kai shine girma na manzon Allah. Manzon Allah yana da girma wanda a kan duniya babu wani mai girma in ba manzon Allah ba. A ƙiyamun ma shi ake tunƙaho da shi. Don haka neman wani taimako da neman agaji da neman duk wani abu da ake yi, to fa dole sai ka bi ta hannun manzon Allah. Sai ka raɓi manzon Allah. Domin taimako ko wani abu kai ko me kake yi sai Annabi ya sa ma hannu za ka ga ci gaba a rayuwarka. Muddin babu sa hannun Annabi a rayuwa, wallahi ba za ka ci gaba ba. Ka buɗe baki ka ce baka neman taimakon Annabi, ko kai baka neman agajin Annabi, ko kai baka kaza na Annabi, to sai a baka da Ubangiji, sai a baka kai da Allah. Allah sai ma abin da kake so ka gani, duk wani abu da kake so a rayuwa, ci gaba kake so a rayuwarka, buɗi kake so a harkar sana'arka, ko ko so kake ka ji daɗi a rayuwa harkar duniya, ka ce Allah ya ma dan manzon Allah, wallahi za ka gani. Amma muddin ka tashi roƙo kawai kai Allah, Allah, Allah ka sani, to Allah zai nuna ma san baka gane inda ake bi a je inda ake so ba. Amma idan za ka tsaya ga manzon Allah, babu abin da za ka rasa a duniya, duk abin da ka dosa za ka same shi. Saboda haka mu a rayuwarmu ma, muddin abu ba dan Annabi Allah zai mana ba, wallahi ba ma so. Taimako in Allah zai mana, in ba dan Annabi ba ne, ba ma so. Haka mu a idan mu take, duk abin da Allah zai mana dan Annabi muke so. In dai ba dan Annabi za a yi mana ba, ko menene shi, wallahi ba ma so. Shine manufar mu ko da yaushe, Annabi, Annabi muka sani, dan shine sanadiyar zuwan mu duniyar. Sannan ita kanta zaman duniyar muna zama ne ba wai fa dan mu ji daɗin rayuwa ne lokaci yayi kowa ya wuce je, a'a, ba wannan ba ne. Abin da aka aiko mu duniyar mu yi isar da saƙon manzon Allah shine aikin mu. Domin Allah zai tambaye mu, wannan mun zo duniyar mun zo haya ne, haya muka zo, wallahi sai mun biya. Ranar gobe da kiyama sai mun biya. Shin da ka zauna ya kai, ina haƙƙin manzon Allah, ya haƙƙin manzon Allah yake? Shin ka sauke?
Shine kuɗin hayarka.
Shine. Amma muddin ka zo ne kai kawai ai jin daɗi ka zo ba ka nan kai nan, a'a, wannan ba shi ba ne a rayuwa. Malam, ka tsaya kawai ka san waye manzon Allah, sannan ka yaɗa wa duniya cewa Annabi shine. Ka yaɗa ko ta ina Annabi shine. Wallahi ina ƙara faɗa, duk wanda ya ji baya son manzon Allah ko baya neman taimakon manzon Allah, to fa tsakani ga Allah wannan rayuwar tasa tana ha'ula'i. Domin muddin.